Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.
A dangance da ayyuka na alkhairi da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar waɗanda ba za su lissafu ba kuma ba su da adadi tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar na shekarar 2023, wanda ya daidai da 26 ga watan Mayu. Akwai ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan ɗan Nijar wanda ya zayyana wa al'umma irin aikace-aikacen da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi wa al'ummar ƙasa, inda a cikin baya a cikin makon da ya gabata ya kawo wa al'umma irin wannan aikace-aikacen da aka yi a cikin jamhuriyar Nijar. A don haka ne wasu daga cikin al'umma 'yan gwagwarmaya su ma masu kishi a jamhuriyar Nijar masu bibiyar lamuran gwamnatin CNSP su ma suka yi tsokaci, inda suka kawo wasu nasu ayyukan da suke ganin ɗan uwa Malam Hassan ya manta bai zayyana wa al'umma wa'annan aikace-aikace ba. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin wannan saƙo da kuma bayani na al'ummar jamhuriyar Nijar, waɗanda wasu aikace-aikace ne jigajigai da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya gabatarwa da al'umma. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya kuma tishe mu alkhairi baki ɗaya, ya mana gamdakatar. Da wannan zamu ci mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Hassan. Ya ina wajen ku da iyali ya bukan zama jama'a lafiya? To masha Allah, barakallah, ina muku fata alheri. Akwai ta zane abubuwa waɗanda mai girma mai daraja shugaba Tchiani ya kawo na alheri. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda ban ji kun zana su ba, kuma abubuwa na waɗanda suke masu muhimmanci sosai, musamman dai game da musulmi na Nijar. Shine kaman kwanje da anka maisuwa na biyu ƙarshen watan azumi, waɗannan kwana guda 10 na tuhajjud. Mai girma mai daraja shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya maishe shi ga musulmi su ne kwanaki na hutu na kwanje. Kaga musulmi su samu damar su tahajjud da hankali kwance, sannan kuma a samu damar yin ibada a cikin kwanciyar hankali cikin waɗannan ƙarshen wato wata waɗannan kwana 10 na ƙarshe na Ramadan. Sai kuma lokaci na yara 'yan local na primaire da an kamar su a sauka guda. Duka abubuwa na waɗanda suke na alheri waɗanda shugaba mai daraja Abdurrahman Tchiani ya kawo ma kaman 'yan ƙasa da kuma ƙasa baki ɗaya.
Assalamu alaikum, mallam da dama. An ga cikin an ga ayyuka, akwai ayyukan da aka yi kuma na mamaki. Saboda an riƙe ƙasa ana biyan ma'aikata tsawon wata 10. Duk da ana cikin abin ga mai ake mata embargo an ka hita, ba a taɓa rati ba. Sannan kuma tun da aka fara lakwal har aka ƙare ba a taɓa grève ba. Ba a taɓa samun grève ba ta yin lakwal. Lahiya lau aka yi lakwal tun farko har ƙarshe. Suna cikin ayyukan da aka yi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmi masu albarka daga wurare daban-daban. Alhamdulillah da tunatarwa. Dama ai a cikin bayanin da na yi na cewa zan zano abubuwa guda 10 a taƙaice, ni ce ba wai na nuna cewa bakinsu ba ne. To ba ma wa'annan mutane guda biyu ba, guda daga Congo, guda nan cikin Nijar. Ba ma su wa'annan mutane guda biyu, wallahi mutane da yawa su yi ta tuntuɓa ta, suna nuna ai ba shi kenan na ba abin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi. To kaga wannan shi ke nuna cewa tabbaci hakikan talakawa sun fuskanci abin da wannan tahiya take kawo na ci gaba, kuma sun fuskanci cewa tabbaci hakikan Insha Allah in dai aka ci gaba da wannan tahiya, ƙasar Nijar za ta kasance shakallo watan sallah. Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya cika masa gurinsa na alkhairi da yake nuhi ga talakawan Nijar, ga ƙasar Nijar, na ya kai ta matsayi abin yabo wanda duniya za ta yaba. Duniya tana yabawa tun yanzu nan ma. Muna samun saƙonnin ne da labaruka mabambanta ga al'umma a cikin faɗin duniya game da al'amarin ƙasar Nijar, wanda a can da mutane ma ba su san ko mecece ake ce ma Nijar ba. In ka ce Nijar sai a ce Najeriya, Nijar a ce Najeriya. To kaga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani hawansa ya fiddo sunan Nijar. Babu wata duniyar da za ka tahiya ka ce kai ɗan Nijar ne a koma tambaye ina na Nijar take. Wallahi har mutanen da suka tabbatar mini ƙasashen waje yanzu in ka ce kai ɗan Nijar na, mutanen watan ƙasa sai mutum shi rungume ka shi na cewa masha Allah kai ɗan Nijar ne. To kaga wannan ya tabbatar da cewa al'umma ta fuskanci adalcin da wannan shugaba mai albarka ya zo da shi a ƙasar Nijar, da ceton talakawa da yake da guri a cikin rayuwarsa na ya kai wannan ƙasa mai arziki wadda muggan 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka suka maishe ta baya a cikin ƙasashen duniya.
To wannan kenan mai sauraro, saƙo zuwa ga Malam Hassan kenan wanda suka yi tsokaci al'umma akan wasu aikace-aikace da Malam Hassan ya zayyana wanda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya kawo wa al'ummar jamhuriyar Nijar, inda dama tun a bayanin Malam Hassan da ya zayyana wasu al'amura guda 10 da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya gabatar, bai ce iyakacin su kenan ba, sai gashi al'umma sun biyo shi a cikin saƙo suna ƙara zayyana mai irin al'amura na alkhairi da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya gabatar wa al'umma, wanda wannan tuni ne ga ɗan uwa Malam Hassan. Haka zalika dai Malam Hassan ya yi murna da kuma wannan tuni da dukkan al'umma da suka ji wannan saƙo nasu, wanda suka ƙara tuni ga al'umma cewar ga fa wasu ayyuka da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya gabatarwa al'umma tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Wani abin murna da kuma abin farin ciki ga al'ummar musulmi shine a goman ƙarshe na watan Ramadana, wata mai girma mai rahama, wanda al'umma ke gabatar da addu'o'i da ibadoji masu tarin yawa, sai gashi Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a kwana goman ƙarshe ya ba da hutu domin al'umma su yi ibadu cikin kwanciyar hankali da kuma nutsuwa da samun isasshen lokaci, wanda wannan ma abin alfahari ne, abin a yabawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ne. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati ta Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani wajen zubowa al'umma ayyuka nagari ba irin wancananka ba, ya kuma dafa masa ya bashi ƙarfin gwiwa, ya kuma kauda mahassada da kuma maƙiya a tattare da shi, ya kuma dafa masa akan ayyukansa na alkhairi. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mu nema fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka yi mana gamdakatar. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.